Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Alhamis, 10 ga watan Muharram na shekara ta 1448 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 25 ga watan Yuni na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa an buƙaci ƙasashen Afirka da su riƙa amfani da albarkatun ƙasa da suke da shi. Ɓangaren Nyesom Wike da Tanimu Turaki sun fitar da 'yan takararsa na PDP. Sojoji sun daƙile harin 'yan ta'adda yayin da gwamnati ta yi watsi da lamarin Turji. Hadarin cutar Ebola ta duniya ta ƙara ƙarfi, in ji WHO. Sunana Fatima Usman, ɗauke da labarun. An buƙaci ƙasashen nahiyar Afirka da su riƙa amfani da albarkatun ƙasa da suke da shi wajen ƙarfafa tattalin arzikin ƙasarsu, ba wai sai su ci gaba da samar da kayan aiki ga wasu ba, waɗanda suke cin gajiyar ci gaban masana'antu da kuma ƙara darajar kayayyaki da suke samu a ƙasarsu ba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wannan kira a lokacin buɗe taron zuba jari na albarkatun ƙasa da makamashi na Afirka na shekara ta 2026 a Abuja, mai taken "Hangen Nesa na Afirka ɗaya, Albarkatu Ɗaya". Tinubu, wanda ministan raya ma'adanai Dele Alake ya wakilta, ya ce wadatar Afirka nan gaba ta dogara ne da ikon sarrafa ma'adanai a cikin gida, gina ƙarfin masana'antu da kuma ƙirƙirar kima da duk faɗin tsarin samar da kayayyaki. Shugaban ya bayyana cewa dole ne Afirka ta samo hanyoyin ci gaba da aka raba su wuri guda, ta rungumi hangen nesa ɗaya da ke ba da fifiko ga ci gaban masana'antun da ci gaban masana'antun. Haka kuma, shugaban kwamitin Majalisar Dattawa kan ci gaban ma'adanai mai kyau, Ekon Samson, da takwaransa na Majalisar Dokoki ta ƙasa, Jonathan Gaza, sun jaddada buƙatar tabbatar da cewa arzikin Afirka ya zama fa'ida ga jama'arta. Rikicin shugabanci a jam'iyyar PDP ya ƙara tsananta a ranar Laraba yayin da ɓangarori biyu masu hannaye suka gabatar da takardun shaidar dawowa da kuma takardun tsayawa takara ga 'yan takararsu a babban zaɓen shekarar 2027. An bayyana cewa kowace ɓangare na ikirarin cewa ita ce ke da halartacciyar shugabancin jam'iyyar, kuma ta nuna ƙwarin gwiwar cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC za ta amince da waɗanda ta zaɓa. Kwamitin aiki a ƙasa, wanda Tanimu Turaki ke jagoranta, da kuma ɓangaren da ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ke jagoranta, sun gudanar da tarurruka a Abuja inda suka bayyana 'yan takara da tattara magoya baya kafin babban zaɓe da ke tafe. A taron kwamitin zartarwar na ƙasa na PDP karo na 109 da aka gudanar a wata plaza, Wike ya buƙaci 'yan jam'iyyar da su daina kuka da rashin iko, maimakon haka su tattara su dawo da shi a hanyar aiki tuƙuru da tsari. A halin yanzu, a wani taron masu ruwa da tsaki daban-daban a Abuja, ɓangaren da Tanimu Turaki ke jagoranta ya bayyana cewa ya fitar da 'yan takara a dukkanin mukaman zaɓe kuma zai fafata a kowace mazaɓa a zaɓen shekarar 2027. Duk da haka, bayar da takardar shaida a lokaci guda da ƙungiyoyin adawa ke yi ya nuna takaddamar shugabancin PDP da ke ci gaba da yanzuwa, kuma ya shirya sabon fafatawa kan sahihanci yayin da jam'iyyar ke shirin gabatar da 'yan takararta a babban zaɓen shekarar 2027. Dakarun rundunar Operation Fansar Yamma sun daƙile harin da 'yan ta'adda suka kai tare da kashe 'yan fashi da dama a garin Takatsaba, wani gari da ke kan iyakar ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar Sokoto. Wannan ci gaban yana zuwa ne yayin da gwamnatin jihar Ta tabbatarwa mazauna jihar shirinta na tunkarar sabbin barazanar tsaro da ke da alaƙa da fitaccen shugaban 'yan fashin Bello Turji. Wata majiya mai tushe a fannin tsaro ta bayyana ranar Laraba cewa lamarin ya faru ne a ranar Litinin, lokacin da 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai suka mamaye al'ummar da nufin sace mazauna yankin. A cewar majiyar, sojojin sun mayar da martani cikin gaggawa ga harin kuma suka fafata da maharan a wani mummunan fada da bindiga wanda ya tilasta 'yan ta'addan su ja da baya. Shigowar sojojin cikin gaggawa ta hana asarar rayuka tsakanin mazauna da kuma kare kadarorin al'umma. Jami'an tsaron sun kuma kwato babura biyu, mujallu da harsasai daban-daban da maharan suka yi watsi da su. Majiyar, wacce ba a bata izinin yin magana a bainar jama'a ba, ta ce an tsananta ayyukan tsaro a duk faɗin yankuna da ke fama da matsalar tsaro da kuma yankuna da ke noma domin daƙile ayyukan 'yan ta'addan. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya soki gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kan kalaman da ya yi a kwanan nan da ke nuna cewa rahotannin kafafen yada labarai na ƙara rashin fahimtar tsaro da wahalhalun tattalin arziki a ƙasa. Atiku, a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba ta hannun babban mataimakin na musamman kan harkar yada labarai Phrank Shaibu, ya bayyana cewa 'yan Najeriya ba sa buƙatar 'yan jaridu ko rahotannin kafofi watsa labarai don fahimtar gaskiyar akan yunwa da hauhawar farashin kaya da rashin tsaro da ke addabar su a kowace rana. Ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar ADC a zaɓen shekarar 2027 ya bayyana yunƙurin ɗora alhakin kan kafofin watsa labarai kan nuna ƙalubalen ƙasar a matsayin wata alama ta gwamnati da ke ƙara raba kanta da gaskiyar da 'yan ƙasa ke fuskanta. A cewarsa, miliyoyin 'yan Najeriya suna fama da hauhawar farashin abinci, ragowar ƙarfin siye, rashin aiki tare da kuma taɓarɓarewar yanayin rayuwa. Atiku ya kuma yi suka kalaman jami'an gwamnati game da rashin tsaro, yana mai cewa ƙalubalen tsaron ƙasar a bayyane yake ga 'yan ƙasa ba tare da fassarar kafofin watsa labarai ba. Gwamnatin tarayya ta samu babban ci gaba a fannin ma'adanai masu ƙarfi bayan gano wani lardin ma'adanai mai ƙarfin ƙarfe a jihar Kaduna, wanda ke ɗauke da ƙarfe na rukuni na platinum da zinariya da nickel da jan ƙarfe da abubuwan da ba a saba a gani ba a duniya. Ministan ci gaban ma'adanai Dele Alake ya sanar da hakan a ranar Laraba. Alake ya bayyana ci gaban a bikin buɗe taron zuba jari na albarkatun ƙasa da makamashi na Afirka na shekara ta 2026 da aka gudanar a Abuja. Haka kuma sanarwar ta zo ne a daidai lokacin da wani kamfanin haƙar ma'adanai ta bayyana kimanin tan miliyan 3.3 na ma'adanan lithium da wurin haƙar ma'adanai na Abuja a lokacin rangadin wurare da aka shirya wa wakilai da suka halarci taron, wanda ya nuna yadda ayyukan binciken ke ƙaruwa da kuma yunƙurin da Najeriya ke yi na ƙaura daga fitar da ma'adanan da ba a sarrafa su ba zuwa sarrafawa da ƙera su da kima. Ministan ya bayyana gano wannan a matsayin ɗaya daga cikin muhimmanci da ci gaba a masana'antar haƙar ma'adanai ta Najeriya cikin 'yan shekarun nan. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da ɗakin gwaje-gwajen bayanai akan talauci na ƙasa a matsayin wani dandali da aka tsara don ƙarfafa shirye-shiryen rage talauci, sa ido da kuma kimanta su a ƙoƙarin magance matsalar da ake fuskanta na kimanin 'yan Najeriya miliyan 140 da ke rayuwa a ƙarƙashin talauci. Ana sa ran wannan shiri, wanda ministan jin ƙai da rage talauci Bernard Doro ya gabatar, zai zama cibiyar tattara bayanai da shaidu don ayyukan gwamnati da yaƙi da talauci. Da yake jawabi a wurin buɗe wannan taron na bita na kwanaki 3 kan yadda ake gudanar da ɗakin gwaje-gwajen a Abuja, Doro ya Doro ya ce ƙasar ba za ta iya dogara da zato a kuma tsoma baki cikin rikici ba wajen magance talauci ba. A cewarsa, ƙalubalen talaucin da Najeriya ke fuskanta yana buƙatar sabuwar hanya da ta dogara da bayanai, shaidu akan ɗaukar alhakin da ya rataya a wuyanta. Ma'aikatar jin ƙai da rage talauci ta shirya taron bitar tare da haɗin gwiwar ƙungiyar inganta rayuwar talauci. Shi ma da yake magana, babban mai bada shawara kan fasaha ga ministan kan tsarin bayanai da nazarin bayanai, Dr. Abimbola Fasanu, ya jaddada muhimmancin ingantattun bayanai wajen tsara manufofin gwamnati. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yaɗa labarunta daga nan jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu.
Imagine say television, movies, news and entertainment dey your pocket just like that. Welcome to Free TV app. Na the number one digital TV app for Nigeria. Free TV app get over 100 live TV channels, breaking news, sports, Nollywood movies, small pikin shows and plenty more inside one app. No decoder wahala, no plenty plenty setup. Just download, open, begin dey watch. To get the app, just search Free TV for Google Play Store or Free TV NG for Apple App Store, or scan the QR code for your screen. Registration go take you seconds. You fit use phone number, email, WhatsApp, Google or Apple ID. OTP even dey so make your account dey safe. For inside the app, the live TV section get over 100 licensed channels with program guide, pause, rewind and catch up. Free TV no be ordinary app, na digital revolution. Download Free TV today.
Barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayya da haɗin gwiwar Bankin Raya Afirka da kuma Matan Majalisar Ɗinkin Duniya sun ƙaddamar da tsarin daidaito na jinsi na Najeriya na shekarar 2030 domin magance rashin daidaiton jinsi. Ministan harkokin mata da ci gaban jama'a, Imaan Sulaiman Ibrahim, ta bayyana haka a wani takarda da ta samar da kimantawa bisa shaida game da daidaiton jinsi da kuma tsarin cimma burin ƙasa nan da shekarar 2030. Ta ce bayanin ya shafi manufofi biyu: gabatar da gaskiya game da halin da ake ciki na daidaito tsakanin jinsi a Najeriya da kuma bayyana matakai masu amfani don cimma alƙawuran ƙasa. Suleiman Ibrahim ya bayyana daidaiton jinsi a matsayin jarin da aka zuba a ci gaban ƙasa, yana mai jaddada cewa inganta daidaiton damammaki ga 'yan mata zai ƙarfafa iyalai, al'ummomi da tattalin arziki. Ministan ya ce taswirar, wacce aka samar tare da goyon bayan Bankin Afirka da Matan Majalisar, tana bayar da cikakken kimantawa game da bambance-bambancen jinsi a Najeriya, kuma ta bayyana matakan da suka fi muhimmanci domin magance su. Tun da farko, Abdul Kamara, muƙaddashin mataimakin shugaban ƙasa kan ci gaban yankuna, haɗaka da samar da kasuwanci, kuma Darakta Janar na Najeriya Bankin Ci Gaban Afirka, ya bayyana daidaiton jinsi a matsayin muhimmin abu a faɗin tattalin arziki. A ranar Laraba ne Majalisar Dattawa ta amince da wani muhimmin ƙuduri na sauya kundin tsarin mulki wanda ke neman kafa 'yan sandan jihohi a faɗin tarayyar ƙasar nan, wanda hakan ke nuna babban mataki a muhawara da aka shafe shekaru da dama ana yi kan raba tsarin 'yan sandan ƙasar domin magance matsalar rashin tsaro da ke barazana da ke ta'azzara. Ƙudurin ya biyo bayan nazari mai tsauri kan ƙudurin bayan wani sashe, kuma ya zo ne bayan da sama da kashi 2/3 na 'yan majalisar dattawa suka kaɗa ƙuri'ar goyon baya ta hanyar amfani da tsarin zaɓen hannu da aka gudanar a zauren majalisar. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya sanar da amincewa da dokar bayan 'yan majalisar sun goyi bayan ƙudurin.
Na zaman majalisar. Majalisar Dattawa ta amince da ƙudurin bayan ta yi la'akari da rahoton kwamitin sake duba kundin tsarin mulki na Majalisar Dattawan, wanda mataimakin shugaban Majalisar Dattawa kuma shugaban kwamitin, Barau Jibrin, ya gabatar. Shugaban Majalisar Dattawan, Opeyemi Bamidele, shi ne ya jagoranci muhawara kan dokar, wanda ya buƙaci sanatoci da su goyi bayan abin da 'yan majalisu da yawa suka bayyana a matsayin wani muhimmin sauyi na nufin ƙarfafa tsaro a cikin gida da kuma inganta martanin da ake mayarwa barazanar yankin. Babbar Kotun Tarayya da ke Kaduna ta ɗage sauraron ƙara har zuwa 1 ga watan Yulin shekarar 2023 domin yanke hukunci kan buƙatar ba da belin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i da wanda ake tuhuma tare Jimi Lawal suka shigar a shari'ar cin hanci da rashawa da ICPC ta shigar. El-Rufa'i, wanda ya gurfana a gaban kotu biyu daban-daban a Kaduna ranar Laraba, yana fuskantar tuhume-tuhume da suka shafi cin zarafin muƙami, almubazzaranci da kuma halatta kuɗaɗen haram. A babbar kotun tarayya, wacce mai shari'a Hauwa Bukar ke jagoranta, an gurfanar da tsohon gwamnan jihar da Lawal, tsohon mai bada shawara na musamman a lokacin gwamnan El-Rufa'i, da kuma wasu kamfanoni da dama a gaban kuliya bisa wasu tuhume-tuhume 11 da aka yi masa. El-Rufa'i ya musanta laifin da ake tuhumarsa da shi a gaban kotu, yayin da Lawal ya musanta laifin da ake tuhumarsa da shi a gaban kotu na shida, bakwai da takwas. An gurfanar da wata kamfani mai suna Singularity Network Security Limited a gaban kuliya bisa laifuka biyu, uku, huɗu, biyar, tara, 10 da kuma 11. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana cewa barazanar da duniya ke fuskanta daga barkewar cutar Ebola mai kisa ta ci gaba da karuwa bayan da aka tabbatar da kamuwa da cutar a Faransa. A ranar Laraba ne Faransa ta sanar da tabbatar ɓullar cutar Ebola a yankinta. Likita wanda ya dawo daga Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, wacce ke yaƙi da ɓarkewar cutar. Wannan lamari shine karo na farko da aka gano cutar zazzaɓin cutar jini mai tsanani na wajen nahiyar Afirka a lokacin barkewar cutar. A yanzu wannan ta kuma shafi Uganda. Shugaban Hukumar Lafiya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya yi gargaɗi game da yawan martani ga lamarin tun farko da aka taɓa gano cutar a Faransa. Duk da haka, ya jaddada cewa lamarin ya zama abin tunatarwa game da haɗarin da masu amsawa a gaba ke fuskanta. Ƙungiyar agaji ta ce lamarin da aka tabbatar a ranar Laraba ya shafi wani likita wanda ke aiki tare da Alliance for International Medical Action, ALIMA. Ma'aikatar Lafiyar Faransa ta ce majinyacin ya hau jirgin sama a kasuwanci daga Kinshasa kuma kusan ba shi da alamar cutar. Shugaban Hukumar Wasanni ta Ƙasa Shehu Dikko ya buƙaci Hukumar Ƙwallon Ƙafar Najeriya da ta ƙara himma wajen sake kafa ƙungiyar kafin gasar cin kofin Afirka ta 2027 da kuma gasar cin kofin duniya ta 2030, bayan ya tabbatar da cewa mai horar da Super Eagles Eric Chelle zai ci gaba da jagorantar ƙungiyar. Dikko ya bayyana haka ne a lokacin wani taro da aka yi tsakanin jami'an NSC da NFF a Abuja, inda aka tattauna akan makomar ƙungiyoyin ƙasa bayan gazawar Najeriya na shiga gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Super Eagles bata cikin gasar da ake a ƙasar Amurka da Canada da kuma Mexico bayan ta sha kashi a hannun DR Congo a bugun fanariti a zagaye na ƙarshe na gasar neman gurbin shiga gasar cin kofin Afirka, wanda hakan ya zama karo na biyu a jere da ƙasar ta gaza kaiwa gasar cin kofin duniya. Najeriya ta ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin Ƙasashe da suka fi samun nasara a fannin ƙwallon ƙafa a Afirka bayan da ta lashe gasar AFCON sau uku a shekarar 1980 da kuma 1994 da kuma shekarar 2013. Ƙarshen cikakkun labarun kenan. A madadin wanda ya tace, Muhammad Tukur, Fatima Usman da na karanto nake cewa mu zama lafiya.